Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da za a tambaye ka menene mafificin zikiri ko kuma abubuwan da aka fi so ka yawaita su a waɗannan kwanaki masu daraja, kwanakin da Ubangiji Subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu waɗansu kwanaki mafi girma, mafi soyuwa a wurin Allah wurin aikata ayyuka na alkhairi, na ibada, na kirki, na sadaka, na menene, na koma menene na alkhairi, saboda waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda muhimmancinsu da matsayinsu a wurin Allah sai da Allah Subhanahu wata'ala ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da lokacin da alfijir yake bullowa, ba ƙaramin lokaci ba ne. Sai ka nemi kusanci da Ubangiji, nemi mafitar dukkan abin da ya dame ka a wannan lokaci da alfijir yake bullowa, da kuma waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. To mafificin zikiri da aka fi so bawa yawaita a cikin waɗannan kwanaki masu daraja, hakika babu kamar yawaita sauraro, karantawa da ambatan littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu fiye da a ce ka buɗe Alkur'ani ka karanta gwargwadon iko, in ma har zai yiwu a kowace rana za ka iya ɗaukar ka hizo 6, ko da waɗannan kwanaki 10 za su kammalu ka sauƙi Alkur'ani mai girma. To idan lokacin saukan nan ya zo, kuma na tabbatar kuna sanar cewar mala'iku 60,000 za su taya ka amin ko za su taya ki amin ga duk addu'an da kai a lokacin da ka zo katma. Lokacin da ka zo addu'a na cewa ka zo sauka da ka faro daga Fatiha, Bakara, ka zo minal jinnati wan nas, a lokacin suka wa Annabi salati, ka roki Allah. Ku karanta Alƙur'ani, ku roki Allah da karatun. Idan ba ku yi haka ba, Ubangiji zai tafiyar da ku ya halicci wata halitta wadda tana karanta Alƙur'ani mai girma kuma tana tawassuli da karatun. Domin faman lam yashfihi alqur'anu fala shafahu ahadun. Duk wanda Alƙur'ani bai zama waraka a gare sa ba, babu abin da zai warkar da shi. Daga cikin nau'uka na zikiri, akwai zikirin da aka fi so mutum ya yawaita shi ma a wa'annan kwanaki masu 10 har bayan sallah da kusan kwanaki 3, suna ayyamu tashrik, kwanakin da alhazai za su baro zaman mai na gabaki ɗaya su dawo cikin birnin Makka. Wannan zikiri shine kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Akwai kuma wanda suka zo da har guda 3. Mutum ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Magabata ma fa kai hatta suna tafiya ko a kasuwa ko a titi, in dai waɗannan kwanaki suka zo masu girma, za ku suna yawaita kabbara irin wannan tsari. Musamman da Allah arzuta su da zuwa ƙasa mai tsarki, za su ci kusan babu wani ambato mafi girma fiye da wannan tsari. A kwanakin zaman su a Mina abin da za su ji kenan, haka duk inda za su je su dawo za su ji abin da yake ta maimaituwa kenan wannan takbirat. Ana so mutum ya yawaita su a waɗannan kwanaki har zuwa bayan sallah da kwana 3. Na san limamai da malamai za su ƙara sharhi akan wannan. Kuma da za a tambaye ka a ce to mecece mafifice kuma addu'an da mutum ya kamata ya fi maimaita, to akwai addu'a da take da munasaba da waɗannan kwanaki da wannan aiki na hajji shi kansa. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin mafificiyar addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yawaita ta a wannan lokaci da wajen wannan lokaci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Har wasu daga cikin magabata suke cewa Imam Anas to ka roƙa mana Allah mana, sai ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Sai suka ce to ka ƙara tsawon addu'a ko ya yawaita musu mana. Sai ce to ai babu wata addu'a sama da wannan, babu ta wallahi. Saboda wannan da za a ce misali kana uzuri ko ana jiran ka ko kuma wanda suke aikin su irin na emergency ne, Ka gama sallah, ana jiran ka, likita ne, a'a, kai jami'in tsaro ne, a'a, kai mai aiki iri na hadari ne, a'a, mutum ya yi sallah ana jiran shi. To kana istighfarin na ƙarancin addu'an da zaka iya kai wanda kuma ta ƙunshi komai da komai, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mutum daga kalmomi ne takaitattu, amma su sun hada komai da komai ne. Saboda abin da kake cewa shine rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasana, ka ba mu kyakkyawa, ka ba mu abin da muke so, ka ba mu alheri, duk koma me zaka ambata na alkhairi. Atina fid dunya hasana, ka ba mu a duniyan nan mai kyau, wa fil akhirati hasana, kuma ya Allah ka ba mu kyakkyawa, ka ba mu sakamako kyakkyawa, ka ba mu aljanna a menene, wa fil akhirati hasana, kyakkyawa a ƙarshe bayan mun koma ga Allah. Sannan kuma ta ce waƙina azaban nar, ya Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka nisantar da mu daga azabar wuta. To menene baya cikin wannan? In ka je duk abin da zaka ambata ka ce kana son kaza, na cikin atina fid duniya hasana. Kowa burinsa wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka ture shi daga wutar jahannama da ayyukan sabon Allah, ya zama to ya tafiya kan daidai, da kashi aka bashi ne, aka bashi aljanna, wannan ya rabauta. Sannan kuma misali wanda duk Allah mashi wannan ni'ima ya samu wannan, yana daga cikin babban abu wanda ya kamata a ce mutum ya mai da hankali a kai. Sai kuma ayyukan alkhairi, ciyarwa, haka la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan gabar sai mu taimaka san mu addu'a, zaɓuɓɓukan da za su zo duka da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sannan mu roki Allah ya mana jagoranci, ba mu shugabanni na gari wanda za su zama alheri ga ƙasar da mu 'yan ƙasar baki ɗaya, tare da fatar Allah ya biya dukkan buƙatocin mu baki ɗaya, tare da fatar kuma Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaika ya Rasulallah.